Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin mai suna Rashin Jituwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. An miki bita a sannu, yarinta ke damunta. Yarinta fa ka ce, to Allah ya wadaran wannan yarintar. Afuwan Ammi, ya furta a hankali. Aure za a yi musu ba da jimawa ba, don haka ka soma binciken waye Barista Akil ɗin. Tana kaiwa nan ta bar falon. Dafe kansa yayi, zuciyarsa na harbawa. Tana shiga ɗakinsu ta faɗa saman gado da ciki. Ta ci gaba da kuka mai tsima zuciya. Maganar duniya Amila ta yi mata akan ita da waye, amma ta ƙi kula ta. Ɗaiɗai duk ta damu, idanunta sun cicciko da ruwa. Ta saki kuka cikin ƙaramin sauti. A haka Asim ya turo ƙofar ya same su suna kuka kamar marayu. Sai jiransa ya ƙara dagula akan wanda yake ciki. Juyawa yayi zai fice, Amila ta tashi zaune cikin kuka take cewa, "Me kai mata, yaya Asim, da ka sanya ta kuka?" Tsayawa yayi cak ba tare da ya amsa ba. Haka kuma bai waiwayo ya dube ta ba. Ma san ba wanda zai yi wa sis abin da zai sanya ta kuka irin haka. Kaf gidan nan, na san sai kai. Da sauri ya juyo saboda yadda kalmar ta doke shi. Gyaɗa masa kai ta yi tana share hawayenta ta ci gaba. "Please yaya, ka daina biye mata faɗa kamar wasu yara. Kada fa ka manta ita mace ce mai tarin rauni, kuma ka san a sannu ake bi da mata. Dan in ka matsa da ƙarfi to lallai za su iya karyewa a yi biyu babu. Dan Allah ba dan ni ba, ka sanya wa lamarinka da sis salama don gudun aikin da na sani nan gaba. Ka tuna matsayinka na babban wa, Hausawa suka ce uba, kuma tabbas hakan ne, nan kai tamkar uba kake a gare mu, mai share mana hawaye. Dan Allah ka riƙa haƙuri da ita da ma dukkan muƙannanka." Jinjina kai yayi ya furta, "Na gode, sweet sis." Ya fice zuciyarsa babu daɗi, domin duk maganganun da Amila ke yi bai fahimci komai ba sakamakon sautin fitar kukan Amira da ya biya toshe duk wata ƙofar sadarwarsa, kuma ya rasa dalilin faruwan haka. Yana ficewa ta maido kallonta kan Amira, ta dafa bayanta cikin rarrashi ta ce, "Dan Allah my sis Mira, ki yi shiru hakan nan. Kada ki jawo kanki ciwo." Tashi zaune ta yi, jini na fitowa ta hancinta. A gigice Amila ta kama ta, ta ɗaga kanta sama tana bubbuga mata goshi. Ganin jinin ya ki tsayawa ta fice da gudu kiran Ammi. Ko kafin su zo ta shige toilet ta kulle ƙofa tare da murzaki. Sun yi sun yi ta buɗe ƙofar taƙi. Tun Ammi na yi da faɗa har ta koma rarrashi. Amma ta yi biris. Cikin sanyin jiki Amma ta zauna gefen gado tallaba da cik. Abin mamaki sai ga hawaye na biyo fuskan Ammi. Tsiro Amila ta yi, zuciyarta cike da ɗaci. "Ammi, ki daina kuka, kin fa san kukan uwa ko uba mugun dafi ne akan 'ya'yansu." Share hawaye ta yi ta runguma Amila tana sauke numfashi. Sun jima a haka, zuwa can ta miƙe, Amila ta rufa mata baya suka fice. Fitowa ta yi daga cikin toilet ta nufi ƙofar fita, kulle, sannan ta dawo ta tada iƙamar sallar Magrib. Bayan ta idar ta kuma kifewa, ta yi ta kuka cikin dishewar murya ta ce, "Forgive me Ammi, ban so sanya ki zub da hawaye ba." Tana nan kwance har lokacin sallar isha'i yayi. Ta miƙe ta gabatar, ko addu'a bata samu yi ba. Ta kwaɓe kayan jikinta ta sanya nightwear ta haye gado. Ta kulle idanunta, zuciyarta na yi mata suya. Duk akan ƙazafin da Asim ya yi mata, wanda ya ja sanadin da Ammu ta bike ta, ga har ta sanya Amin zub da hawaye a banza. Hawaye suka silalo mata ta sharci. "Asim, ba zan taɓa yafe maka ba har abada." Ta furta can ƙasan maƙoshi. Tsawon daren ta kasa bacci. Tana kallon kiran Dr. Akil na ta shigowa, amma har su yanke bata ɗauka ba. Da a ƙarshe da wayar ta ishe ta da ruhi sai ta yi switch off nata. Ta miƙe zuwa toilet. Alwala ta ɗaura ta soma na filfili. Duk burin da ta ci na yi wa Asim addu'ar bala'o'i sai da ta kasa a ƙarshe. A ƙarshe karkata addu'ar nata ta yi kan margayiya Momi Sadiya da Dadi Najib. Shi kuma yayan sa Ammi ne, shi ma ya rasu tun kamin a haifi su Amira. A daidai lokacin da take nafilar su ma su Asim da Ammi na filfilin suke yi, saboda su ma bacci ya ƙaurace wa idanunsu. Washe gari Amira na idar da sallar subahi. Ta nufi ɗakin Ammi, ta same ta zaune tana lazimi. A hankali ta isa wurinta, ta kwanta saman cinyoyinta tana kallon cikin idanunta, cikin disasshiyar voice ta ce, "Ki gafarce ni Amina, na tuba, ba zan sake sanya ki kuka ban Allah ya so." Jijjina kai Amin ta yi, ta yi murmushi ɗauke saman fuskarta. Ita ma murmusawan ta yi, ta gyara kwanciya ta kuma ce, "Wallahi Allah Ammi, yaron ki sharri yake yi min. Ban aikata komi ba wanda shari'a ta yi hani da shi. Ki yarda da ni, wallahi ba zan taɓa iya aikata irin abin da ya ce na yi ba." Shafa addu'a Ammi ta yi, ta miƙar da ita zaune ta ce, "Na yarda da ke mamana. Allah ya yi miki albarka mara adadi." "Amin Amina," ta ce cikin jin daɗi, "amma dai ina gargaɗin da ki rage rashin kunya." Tura baki ta ce, "Ammi shine fa shit mamana, a bar maganar. Ta wuce haka, ba na son kace na ci wanda ba komi zai Haifar ba sai ɓacin rai. Limshe idanu ta yi cike da jin barci. Ƙasar ranta kuma tana tunanin ko Ammi ita ma ta san ɓoyayyen halin yaronta ne. Shi yasa ta ce ba ta son kace na ce. Mama na, tashi ki hau gado, idanunki sun nuna alamun barci bai ishe ki ba. Miƙewa ta yi ta cire hijabi da zanin jikinta ta haye saman gado. Rungume da fulo barci ya kwashe ta. Murmusawa Ammi ta yi ta furta, "A kullum addu'a ita ce kada Allah ya kawo ranar da zan yi fushi da ke, mamana." Allah ya so hakan, Amina, but ban yafe wa yaron ki ba in har bai roƙe ni gafara. Baki buɗe Amin ke dubanta. Ita kam idanunta limshe tana sauke numfashi hankali kwance. Misalin ƙarfe 8 na safe Asim ya shigo falon Ammi. Ganin bata ciki ya nufi cikin bedroom. Cak ya tsaya daga bakin ƙofar, numfashinsa yana kai komo sakamakon arba da yi da Amira. Barci ya yi daɗi, ta yi rigingine, rigarta ta ja saman laps nata a waje har ana hango jikinta. Zarar rigar ya kwance daga sama, wani yanki na boobs nata ya bayyana. Inna lillahi ya soma ja cikin zuciyarsa. Da baya da baya ya fice ya koma falo ya zauna shiru yana ƙoƙarin daidaita bugun zuciyarsa. "Lafiya kake kuwa, yaro na?" Ammi ta ce tana mai dafa shoulder nasa. Figigi ya dawo ƙaramin tunanin da ya afka. Cikin dabircewa ya ce, "Lafiya lau nake, Ammi. Shine nake ta yi maka magana tun ɗazun baka ji ni ba." "Sorry Ammi, ina tunanin binciken da kika sanya ni ne akan Barista Akil. Allah na rasa ta inda zan fara." Ya zuga mata ƙarya. "Oh my boy, kada ka bani kunya mana. Kai ne fa waliyin auren a matsayinka na babban yayansu." "Allah Ammi, ba zan iya ba, ki sa brother Abdul Alim kawai. Kin ga shi ɗan jarida ne, ya san ta inda zai fara. Komin kauce kaucenka kai za ka yi, domin shi ma Abdul abbanku ya ɗora shi bincike akan saurayin Amila. Duk da mun san komai nasa, muna dai son sanin ƙarin haske. Don haka abbanku ya baku nan da one month da ku zo masa da sakamako." "Na shiga uku," ya furta cikin ransa, amma a zahiri sai ya saki murmushin yaƙe ya amsa da "An gama, Amina." "Madalla, Allah ya sa mu jiyo kairan." "Amin." Daga haka ya miƙe ya dakatar da shi. Ta nuna masa falon Abu. "Shiga ciki, iyayenka suna jiranka don ka ba su dalilanka na ajiye aiki ba tare da shawararsu ba." Dafe kai yayi, ta cilla masa harara, ya saki murmushi tare da shigewa falon yana cewa magajinsu na yanke shawarar zama. Bayan su Ammi ta bi da kallo, ta girgiza kai ta furta, "Allah ya sanya khairan a lamarin." Ƙarfe 11 da minti 15 na safe, Asim da Amila zaune suna breakfast. Suka jiyo sautin takun shoes gami da kanshin perfume ɗin Amira ya doso. Tsirawa hanyar idanu suka yi. Ta bayyana cikin shigar atamfa, ta yi mata kyau sosai. Da alama fita za ta yi, amma ga mamakin su sai ta nufo dining area, fridge da ke gefen dining ta buɗe. Robar yogurt ta ɗauko ta cika cup taf da shi, ta maida ragowar ciki. Ta zo za ta wuce ba tare da ta ce cikan ku ba. Sai da ta zo dab da su Amila ta ce da ita, "Good morning, my sis." A daƙile ta amsa, "Morning." Saman cushion ta zauna ta soma shan yogurt ɗin a hankali. Tsira mata idanu Asim yayi yana mai yaba kyawu da diri wanda Allah ya yi mata. Yadda fatar eyes nata ya kumbura kaɗan, sai ga hakan ya ƙara mata kyau. Gyara zama Amila ta yi tana kallon ikon Allah. Ga dariya amma ba damar yin sa. A jikinta ta ji kamar ana kallonta, tana waiwayowa kuwa idanunsu ya sarƙe da juna. Tsaki ta ja mai ƙarfi ta dankwarar da cup ɗin ƙasa ta kama waist ta ce, "Kurwata kur, aniyar ka tafi ka masomin maita kawai." Rintsa eyes yayi, fuskarsa ɗaure tamau dan ya rasa me zai ce mata. Dariyan da Amila ke guntsewa ce ta fito fili. Da sauri Asim ya waiwayo zuba mata mugun kallo. Ta miƙe da gudu ta bar wurin. Tsaki ya ja ya dafe kansa da duka hannayensa yana mai takaicin abun kunyar da zuciyarsa take son janyo masa rana tsaka. "Kuma sharrin da ka kulla min jiya ban yafe ba, Allah ya isa, wuta balbal. Lazza sakara rijiyan kunamai da macizai." Maganar ta ta doki kunnensa. Idanu ya buɗe ya zuba mata su. Ido cikin ido suke duban juna da gyaɗa kai. "Yes, amin. In har baka nemi gafara ta da na yafe maka ba, ina roƙon Allah ya haɗa ka da su tun a duniya. Soma baka tsoro kafin ka tafi rayuwar barzahu. Su zamo abokanan zamanka a can." Ƙara zara manyan idanuwansa yayi cike da mamakin irin tsanar da take yi masa. Komawa ta yi ta zauna tana cewa, "In kuma aka sake kallo min jiki, wuta balbal." Miƙewa ya fice ba tare da ya ce da ita ƙala ba. Murmushi ta yi ta zame ta kwanta tana mai furta, "Dan wahala kawai, muskilin ƙarya." Cikin kwanakin da suka biyo baya, Asim ya rasa gane kansa. Duk rashin kunyar da Amira za ta yi masa baya kula ta. Ko da kuwa ya so ɗaukan mataki, zuciyarsa ba ta ba shi haɗin kai. Lamarin da ya dagula masa lissafi kenan. Sa'an mukan murna suke ta yi yaransu sun daina faɗa. Ita kan Amira a nata gefen tsanarsa take sake ninkuwa. Barin ma yadda ya kawo sakamakon bincikensa akan Barista Agil da ya tabbatarwa da su Abu cewa barista ɗin ɗan giya ne kuma mara imani, dan yana aikata zamba akan aikinsa kuma yana safarar kayan maye. A take su Abba suka yanke alakarsa da diyarsu, lamarin da ya jefa masoyan cikin ha'ula'i. Amma da yake ita ɗin mai biyayya ce, sai ta mai da komi ba komi ba, duk da ta san sharrin Asim ne kawai ya laƙaba masa dan ganin ya jefa ta cikin baƙin ciki. Kwance take a ɗakin su ta tsira wa silin idanu. Tunda ta tashi yau take jin ta sai a hankali. Shi sa ma ta kulle room ɗin ta yi kamar tana barci. Shigowar Asiya da Amila ya sa ta tashi zaune tana ƙare musu.
Kallo, hakika sun yi kyau cikin shigar Arabian gown brown color. Kamar ba ta son motsa bakinta ta ce, "Kun yi kyau, sisters." "Godiya muke," suka amsa a tare. Komawa ta yi ta kwanta tana mai cewa, "Ni kan sai na ce sai kun dawo, dan bana jin kwarin iya bin." Dafa forehead zuwa neck nata Asiya ta yi, ta ji babu zafi. "Kin san Allah, sai kin je walimar nan. Ki sani ma tun wuri ki ware ko yanzu mu kwashi 'yan kallo," ta ce da ita. Gyara kwanciya ta yi tana duban Asiya ta wani haɗe rai kamar Ami da Umma ke bata umarni. "Malama, tashi da arziki ko yanzu in baki mamaki," ta kuma cewa. Dariyar da bata shirya masa ba ta saka tana jan bargon zuwa saman kanta. "Sis Mila, ki yi wa Allah ki tashi ki shirya. Kin ga ran aminiyarki ya ɓaci. Za ta ga kamar dan ba danginmu bane. Shi yasa kika kirkiro wannan abin." Yaye bargon ta yi cikin yamutsa fuska ta ce, "Sis, kada ki kawo wannan maganar. A yanzu gidanmu da su bestie mun zama abu ɗaya." "Haka ne kam. Yanzu dai shirya mu tafi, kin ga lokaci na ƙurewa." Shiru tai tana kallon fuskan Asiya wacce ta haɗa rai. Taɓa baki ta yi ta juya baya. Cikin lallami Amila ta yi nasarar tura ta toilet yin wanka. Tana ganin shigarta ta juyo wurin Asiya ta ce, "Kin dafi kowa sanin cewa Sis Mira zuma ce, shan ta sai da wuta. Amma ke bata umarni kamar ɗiyarki." Dan tsaki ta ja ta ce, "Kin san wallahi Sis Mila, da ba dan kin yi nasarar canza mata ra'ayi ba, da tabbas ɗaukan ta zan yi cak zuwa toilet na yi mata wanka kamar baby, tunda hakan take muradi. Me Mila za ta yi in ba dariya ba?" Ta soma har da riƙe ciki. Ita kanta Asiyar sai da ta dara. "Wallahi da kin yi gamo kuwa da abin da ke tada wa mazaje hankali." Amila ta ce hakan cikin dariya. "Me kenan?" Asiya ta jefo mata tambaya tana matsawa gaban mirror don gyara fuskarta. Kallon ƙofar ta yi sai ta matsa jikin kunnenta ta yi mata raɗa. Idanu Asiya ta zare dafa da baki, sai kuma suka kyalkyale da dariya har da shewa. "Mahaukatan banza kawai. Ko wani gulmar ake kullawa?" Amira ta ce da su sadda ta fito. Kallanta suka yi suka gimtsa dariyar saboda gudun kada ta botsari. Ta shirya cikin shiga irin tasu, amma ita nata black color, dan ta ce ba za ta taba sanya duk wani abu da ya fito hannun Asim ba, saboda shi ya yi musu tsaraba sadda ya dawo daga umra. Sai dai basu ce komi ba. Tsaki ta ja ta cilla wa Amila harara. "Sa'idinawa a rage ko a samu na zuwa gidan miji." An ki ragewan, ta amsa mata cikin hargagi. Ganin za su raba hali, Asiya ta janyo hannun Amira suka fice tana cewa, "Amila dear, muna jiran ki a mota." Biyo bayan su ta yi tana ci gaba da mita. Suna isa gaban motar, Asiya ta cillawa Amira key. "Oya, drive us, Hajjaju." Ban iya ba malamai, salon na je na yi watsi da mu saman titi ko? Dariya ta saka tana mai buɗe driver seat. Amila ta zauna gefenta yayin da Amira ta yi mazauni a back seat. Gyaran murya Asiya ta ce, "Dear Mira, ina roƙonki da ki rage sanya wa zuciyarki damuwa akan datsa alakar ku da su Abu suka yi da barista. In Allah ya so hakan alheri ne a gare ki. Mafiyinsa zai fito ba da jimawa ba. Faɗa mata dai sis, ta cire damuwa ta ki, kuma wallahi ni gara ma da hakan ya bayyana. Dan sam guy ɗin bai yi mun ba." Limshe idanunta ta yi, ta fesar da iska. "Sisters, wallahi rabuwar mu da barista sam ba shine damuwa ta ba. Yayan ku shine matsala. Me yake yi miki yanzu kuma sis? Duk rashin kunyar da kike yi masa yanzu bai taba daga kai ya dube ki ba. Haka jiya ina jin Ammi na bawa Umma labari wai in kin gan shi sai kin harare sa ko ki kira sa da bagidaji ko masomin maita, kuma duk baya kula ki. Haka ya faɗa wa Amin?" Ba faɗa mata yayi ba, ita ce ta jiyo da kunnenta. Ko ran nan abu ya ji alkaba'iran da kike ja masa har da yi masa fatan gamuwa da rijiyar kunamai da macizai da balbalin wutar lazza. Inna lillahi diya, yaushe kika ɓaci haka? Asiya ta ce. Alara ta cilla musu ta kau da kai gefe tana cewa, "Na tsane sa tsana mara iyaka, don haka a yi min shiru da zancensa ko rayuka su ɓaci yanzu." To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Rashin Jituwa. To, koya za ta kasance? A yanzu dai Asim zuciyarsa ta shiga ruɗani game da Amira, ita kuwa Amira kullum tsanarsa ƙara ƙamari take. Ko yaya abin zai kasance? Sai mu tara da ci gaban labarin domin jin yadda abubuwa za su kasance. Kamun sannan nake cewa kada ku gajiya da ba mu ƙwarin gwiwar danna mana subscribe da liking da comment, sannan kuma ku taimaka mana da sharing a groups groups naku na WhatsApp. Mun gode.